Bismillahir Rahmanir Rahim. Bazla ɗiyar Inna, kashi na 9. I dare you, Naila. Kakkausar muryar da ya da amfani da ita wajen bata warning ya ja hankalinta kan kar ta aikata abin da ta yi niyya. Cike da nutsuwa ya karasa shigo, wanda sauri Bazal ta tashi, wadda dama tuntuni ta gansa. Dan ganin nasa ne ma ya saka bata mayar da Naila raddin ba, don haka sai ta koma bayansa ta makale alaman tsoro. Tana jin tsoron Naila din, haka ta nuna masa. Cike da shagwaba ta ce, "Ya Haisam, ni ban san me yasa Aunty Naila ba ta so na ba. I don't know menene offense ɗina don nayi girkin gida baki ɗaya. I was just trying to be of help." Hannu ta sa ta share ɗan hawayen munafurcin da take da shi, ta ce, ya ce mata, "It's okay, it's okay." Ganin haka ya sa ta ƙara langwabewa ta ce, "Ya Haisam, bana so na ga kana samun problem da Aunty Naila. Why not na koma hostel kawai, tunda na ga she's not comfortable with me around?" Da sauri Haisam ya jawo ta gabansa tare da share mata hawayen da ke da ta yi creating. Cike da kulawa ya ce, "Oh, come on, little dummy, gani cikin garin nan a ce kin je wani boarding house? No, haka ba zai faru ba." Juya ya gurin Naila, wadda ta saki baki tana mamakin makircin da Bazla ke sambaɗawa a gurin. Cike da faɗa ya ce, "Naila, ina tunanin kin manta maganar da na yi maki ko akan Bazla ko? For God's sake, upon duk abin da kika mata, amma ta shanye tana bin ki sau da kafa, why not you won't respect yourself?" Ba ƙaramin mamaki ya shanye Naila ba a ce wai yarinya yar karama kamar ta ta iya kimtsa makirci. Kallanta ta maida bayan Haisam inda Bazil take, suna haɗa ido kuwa Bazil ta sa hannu kan kunnanta tare da Manaila gwalo. Aikar ta Naila ta yi gun Bazil ta ce, "Wallahi yau sai na ci ubanta, sai ta faɗa min lokacin da take bi na sau da ƙafa." Wani kuka Bazil ta sa tare da kankame ta ce, "Ya Haisam, ka gani ba, ni gaskiya tsoro nake ji." Bai san lokacin da ya daka mata wata tsawa ba ganin yadda Bazil ta kankame sa, ga kula ga kukanta da baya so yana tashi. Da muryar tsoratarwa ya ce, "Wallahi Naila, one step, very one step, sai kin tafi gida yau." Wani makalewa ta ta ƙara ta kasa ƙarasawa, da wani mamaki ta juyo ta kalle sa. Kana ta ƙara kallon Bazilo tana kallon ta ta mata gwalo. Tsaban takaici bata san lokacin da ta saka wani kukan bakin ciki ba tana nuna Bazla. Sai kuma ta nuna sa. Dungula hannunta ta yi cikin kuka ta ce, "You should all rot in hell for all I care." Da gudu ta juya ta nufa stairs. Wata dariyan da ke shirin zuwa ma Bazal ta ɓoye ganin ya juya yana kallonta. Cike da kulawa ya ce, "Bazal, bana son tashin hankali tsakaninki da Naila, na san halinki sarai, na sani sosai, kin san da haka kuma. Just make sure kar na kama ki da laifi na neman rigima. Ku zauna lafiya, dan Allah ki girmama ta daidai girman da zaki bani. Ba zan bari a cutar da ke ba ko yaya ne cikin gidan nan, I swear." Wata lips ta ce, "Ya Isam, ni ka san inna ta ce ba ruwana da neman rigima, an Aunty Naila ba ta ganewa, ta yi ta neman tsokana na las har ɗaki ta bi ni, idan kuma na rama a ce na mata rashin kunya. Shi yasa nake rabuwa da ita, amma in ta kai ni ƙarshe ba za mu yi da daɗi ba." Sai ga wani munafikin hawaye ta fara ganin tana suna zubo mata. In bata ba a hankali ba yanzu nan zai rabko ta. Gane hakan yasa ta fara hawayen ƙarya. Ganin haka ne yasa gaba ɗaya ya kiɗime. Bear hug ya bata yana mai ɗan bubuga bayanta ta sigar lallashi. Ya ce, "It's okay, ba abin da zai faru, I promise you. Besides, gobe za ki fara attending class. So kin ga haɗuwan ku will bless." Sakinta yana kallon idanunta, wani kunya ta ji ya kama ta, first time da ta fara jin kunyar Haisam kenan. Da sauri ta miƙe don karya moment ɗin ta ce, "Yaya, ga abinci fa." Tashi shi ma ya ce, "Okay, bari na yi wanka na ga me yar inna ta tanadar mana yau." Har ya fara taka stairs wani tunani ya zo mata na kan ba auren ta zo kashewa ba. At least yau ta rama abubuwan da ni da ta mata, so tsakaninta babu ruwanta da ita. A hankali ta ce, "Ya Haisam, ka ba mu Aunty Naila haƙuri." Daga masa gida ɗaya ya ce, "Don't mind her." Gwada ta koma ɗakin ta, kan gado ta faɗa tana tuno crying face ɗin Naila. A hankali ta furta, "Inda ni ce mu zuba mu gani. Ita tana ganin ita spoiled witch brat, ni rainon ƙauye ne, idan ta manta kuma kafka da mu ba wanda bai san yar inna ba." Bangaren Naila kuwa, tunda ta shiga ɗaki take kuka, a ranta tana ayyana me ma ya kamata ta mabazal ta ji daɗi. Wayanta ne ta ji yayi ringing, share hawayenta ta tare da ɗagawa don ganin mai kira. Sali ta gani, wani tsaki ta ta ajiye wayan haka ta karaci kararta amma bata ɗauka ba. Dan ta ji karar shigan messages, still Sali ce. Shiga messages ɗin ta yi don karanta mai ta tura mata. "Babe, why are you taking simple joke shit personal? I was just trying to pull your legs pa. How on earth zan miki haka? Kisa I love you more than anything. Babe, it's a dear, so I was asked to said that. Kisan yadda dear game yake. Kuma kisan yadda abin da yake bai yi worth a ce na zaɓi rabuwa da ke ba idan har ban faɗa miki kalaman da na faɗa miki ba. I have to choose sending you over to wasu. That's the rule, remember? I can't afford losing you and your juice. Call me idan you trust me. We'll be expecting you, Zuzu." Shiru tai tana nazarin abin kamar ba za ta ɗauka ba, amma sai fish brain ɗinta ya ce mata yes, Sali ba za ta taɓa dumping ɗinta ba without second thoughts ta kira ta. So sai Sali ta gama kanainaye ta da ƙarairaki akan she was only joking akan abin da ta faɗa mata.
Ba tare da bata lokaci ba ne da ta ce ta haƙura and they are good. Ɗaukar hankalinta Sadi ta fara akan ta spending night ɗin a gurinta, amma ta kiya dan ta san yanzu yadda ta yi faɗa da Haisam, kowane move ɗinta idan idansa na kanta. Washe gari tun asuba Baza ta tashi ta fara preparing zuwa school. Sosai take murna yau za ta fara attending SS1 class ɗinta. Abin da ke damunta ɗaya shine new classmates ɗin da bata sani ba, new faces da dole sai she must learn how to cope with them. Wayanda ta jawo ta yi FaceTiming ɗin Amra in two go, sai ga Amra ta yi appearing cikin screen ɗin All Mercy. Kana ganin ta kasan ba wani bacci isanta yayi ba. Dariya Bazil ta ce, "Lazy ass, sai a miƙe a fara shirin zuwa makaranta." Wata hamma Amra ta ce, "Siso, you know me best, na tsani school, amma yanzu dole na miƙe, na ji an ce hottest guys suna Turkish. Dole na zama so perfectly neat dan ina zuwa na samu high school sweetheart." Ta ƙara zancen tana mai ɗora hannunta kan setin zuciyarta tana wani lumshe idanu. Sakan baki Nela ta kana ta ce, "Hot guys won't give you best grade, you dummy. Ki tashi ki shirya, sannan ki san karatu kika je makaranta ba soyayya ba." Dariya ta ba tare da jin response ɗin Amra ba ta yi ending call ɗin. Girgiza kai ta ce, "This girl and them hot nigga stuff ɗinta, she will never change." Wanka ta shiga, within some minute ta fito don shiryawa don ba ta so a ce day one ta yi latti. Hand dryer ta saka ta yi drying kanta, ta ɗan yi pulling ɗinsa in a ponytail tare da nannaɗe ƙarshen ƙarshen sa. Closet ɗinta ta nufa. Tana tunanin wani kaya za ta saka don she believe in ranar farko bai kamata ta je Old Mercy a raina ta ba. Dan ta san almost kowa ta gani a school ɗin nan to tabbas spoiled rich kid ne wanda ba za ta bari su raina mata hankali ba. Black skinny thick jeans ta ɗauko ta da ash snow top duba da yanayin garin. After ta saka ne ta fara tunanin wani abu za ta saka a kanta kuma. Cikin wild wrinkles cap ɗinta ta ɗauko ash ta yi rolling, gaban mirror ta koma tana duba kanta. Lip gloss ɗinta ta ɗauko ta saka, ta ajiye morning eyebrows ɗinta tana mai saka kajal. "Good to go," ta furta ma kanta. Birkin bag ɗinta ta white ta jawo ta saka don ta ɗauko white Balenciaga sneakers ɗinta ta saka. Har ta nufa ƙofa ta tuna snow cap ɗinta na sneakers ɗin. Da sauri ta koma ta ɗauko ta saka akan veil ɗin, giving more fashionable look. Perfume ɗin Al Oud Martin ta ɗan shafa tana whispering to herself, "Kill them with nice odor." Kallon kanta ta sake yi a mirror tana mai murmushi tare da gama kallon figure ɗinta na jikin mirror ɗin. Hannu ta ɗaga ta ce, "Hey, please be nice." A hankali kuma ta nufa falo ɗin. Agogon da ke hannunta ta duba ganin bata ga kowa a falo ɗin ba, 6:55. "Gosh," ta furta tare da ɗora hannunta kan forehead ɗinta. Coffee machine ta nufa ta haɗa kofi, kana ta nufa guri ta zauna tana sipping a hankali. Sai da ta kusan minti 10 da zama sannan ta ji alamun sakkowansa. Kanshin turarensa ne ya fara mata salama kafin shi ma ya yi. Sanye yake ciki sai navy blue ɗin kaftin da suka masa masifan kyau sosai suka amsa fatarsa. Kansa ta kalla ta ga bai saka hula ba, amma ya yi styling gaban gashinsa wanda yake tarawa saboda yanayin aikinsa da bai yarda da ya tara wani gashin ba. Sosai gashin nasa ya masa kyau in a curly way. Karasawa ya coffee machine ya yi making makansa sannan ya dawo falo ya zauna. A hankali yake kallonta yana mai sipping coffee din nasa. Kyau ya ga ta masa wanda ya kasa yabawa, ga wani shape ɗinta da ya fito ƙari da kuma ƙamshin Al Oud Martin ɗin da ke tashi a gurin. Sakin ransa ya furta, "Yau yau zanga gidan uban wa zaki je a haka." "Good morning, ya Haisam," ta furta tana basa wani smile mai kyau wanda ya saka ya ji kamar ya ɗauke ta su gudu su yi nisa da kowa. Ƙarfin hali ya ce, "Good morning, ki je ki shirya kar mu yi latti." Kallon jikinta ta yi sannan ta kalle ta ce, "Ya Haisam, na shirya fa, tun ɗazu nake jiran ka." Dan taɓa baki ya ce, "A hakan zaki makarantar kamar 'yar arna? Okay, to ki je ki cire kayan nan ki sa na mutunci kuma ki sa blazer saman sa ko kuma a fasa zuwa makarantar nan. Da ni kike wasan sai ka ce 'yar kafirai baki ganke ba ko?" Kamar za ta fashe don takaici haka ta nufa ɗakinta ta ɗauko jacket ta ɗora kana ta fito tana cuno baki. Murmushi ya kalle ta ganin still da wani kyau ɗin ta ƙara masa. Dan tari ya sannan ya ce, "You ain't going out with that too." Bubbuga kafa ta fara cike da shagwaba ta ce, Ni ya Haisam, don Allah mana kar mu yi latti." Expensive murmushi ya bata sannan ya ce, "Breakfast ɗin fa?" "Coffee is okay," ta faɗa da sauri. Za ki sake magana za ta sake magana ya ta ce, "Please, ya Haisam." Tashi yana juya car key ɗinsa ya ce, "Mu je to." Cikin wata dark metallic blue Cadillac Escalade ɗinsa suka fita. Drive ɗin was silent kafin ta ce, "Ya Haisam, yau baka sa uniform ba?" Ya bata amsa, "Yau ina da day off, matana na yi makwalliya." Dan taɓa baki a ta yi aranta ta ce, "Mata manya," a fili kuma sai ta masa murmushi. Bayan sun gama komai a school aka bata uniform purple skirt mai box box, sai white plain long sleeve and ash pull over. Dan ɗan ƙaramin white rubber hijab. Then full suit uniform set, sport wears da Wednesday wears. Haisam ta bama kan ya tafi mata da su gida. Miss Evelyn, wadda ita ce guidance and counsel ɗinsu, mace ce wadda take at her 40s. Dan kallanta ba za ta yi ba dan kallanta ba za ta yi a ranta ta ce dan kallanta ba za ta yi a ranta ta ce, "Ashe dai gaskiya ne NTI Turawa ne malaman."
Dan murmushi ta daidai lokacin da Mr. Evelyn ta kalle ta ta ce, "Miss, we are here. This is SS1 class 3 of year 1." Dan murmushi Bazla ta ganin yadda ta nuna mata da hannu alamun ta shiga. Cike da nutsuwa ta ce, "Thank you, ma." "You are welcome, sweetheart," Mrs. Evelyn ta ba ta amsa da warm smile. She was nervous da ta shiga ajin, ganin already wani handsome young teacher ta gani zaune gaban system. Projector wall to wall a bayansa yana displaying musu abu cikin English ɗinsa mai daɗin saurara. A hankali ta shiga class ɗin tare da cewa, "Hey, excuse me." Kallon kowa ta gani ya dawo kanta, wasu already da uniform ɗinsu, wanda it's obvious sun riga ta fara zuwa makaranta. Ƙara rike blazer ɗinta ta yi da hannu sosai, ta yi murmushi tana mai kallon malamin, wanda shi ma ya mata murmushi alaman ta shigo. Amma abin da ya ɗaure mata kai, da ya nuna mata teacher seat instead of gurin zama. Dan yaƙe kai dan yaƙe ta tana sane ta gane me yake nufi. "Introduce yourself, Mrs." Shine abin da ya dawo da ita daga duniyar da ta tafi. Teacher ɗin ta kalla, wanda daga gunsa maganan ta fito, murmushi ta tare da kada kai alaman ta gane me yake nufi. Cike da nervous murya da bata san tana da shi ba ta fara magana. "My name's are Bazla Muhammad from Intercontinental Schools Kano." Hannu malamin ya mika mata kamar ba za ta karba ba, amma sai ta tsinci kanta da mika masa nata. Cike da fara'a ya ce, "You are welcome, Bazla. I'm Mrs. Arif Aidin and I will be taking you English and at the same time a room master of SS1 class 3 of year 1." Dan murmushi ya mai kyau kafin ya ce mata, "Oops, I mean your class master, hope I'm welcome." Ya karasa maganan da wani playful puppy face ɗinsa, wanda ya saka dukkan 'yan ajin yin dariya saboda yana burge su da barkwancinsa. Shi ma dariyan ya taya su, inda Bazla ta yaba kyawun smile ɗin nasa, don ta daɗe bata ga mutum carefree irinsa ba. Sosai mutane irinsa ke burge ta. Seat ɗinta yana kusa da na wata mace kusan shekarunta, gabansu kuma maza ne biyu, each row two two seat haka class ɗin ya bada. Lokacin break yayi, ta ga kowa na fita, ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "First day a NTIC is awkward." Kifa kanta ta yi kan desk ɗinta, ta ji an dafa ta. Dagowa ta yi ta ga same seat partner ɗinta da kuma wani namiji suna mata murmushi. Macen ta fara magana, "I'm Kadi Isa and I'm here with my cousin Sahal Umar." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Hi, beautiful." Duka Kadi ta daka masa ta ce, "Don't mind him, he's a fleeting jack." Dariya Bazla ta ce, "It's a pleasure meeting you too." Hannunta Kadi ta ce, "Come on, let's grab some food a cafeteria. I'm hungry already." Kada kai Bazla ta ce, "I'm okay actually." Dan 14 fuska Kadi ta ce, "Come on, Bazla, we should not waste food, musamman kuɗin iyayenmu ne wu. In ba mu ci ba ya tafi a banza, at least ko kaɗan ne ki ci." Zuro kai Sahal ya ce, "Oh, come on, cute Bazi, don't make Auntie Foodie efforts ya tafi a banza. She's a damn foodie. Komai in kika gani abinci ne, komai baka. Ta sa dai ita a baki shine burinta." Da gudu Kadi ta bi Sahal, inda shi kuma yana gudu yana mata dariya suna zage gurin. Dariya Bazla ta yi saboda suna tuna mata Ibi da Sahal. Personality din Ibi da Sahal iri ɗaya, da shegen tsokanan nan and all. Hannunta ta haɗa guda biyu ta ce, "I think God send me another Amra and Ibi." Wani farin ciki ta ji ya ziyarce ta, image ɗin rayuwarsa a SAK ya faɗo mata, bag ɗinta da jacket ɗinta ta ɗauka ta bi su. Number 25 suka nuna mata school locker ɗinta daga da bag da ta saka bag ɗinta da jacket. Kana Kadi ta bata lock ta yi locking suka nufa cafeteria. A nan ne Bazla ke ƙara sanin wace ce Kadi da Sahal, inda ta fahimci akwai shakuwa mai ƙarfi tsakanin su. Dan wa da ɗan ƙani ne, wanda hakan ya tuna mata ita da Amra an su mazauna Abuja ne, su a hostel suke. "Wani dorm kike?" Muryar Kadi ya katse ta. "I hope same room muke." "Ni?" cewan Bazla. "Ba a hostel nake ba, I'm staying with my brother da matansa." "No, no, no, so bad," cewar Sahal. "Why not hostel? Sai kin fi jin daɗin school and zaki fi concentrating, babu wani pressure na gida." Spoon ɗin da ta fara cin abinci da shi ta ɗan daka forehead ɗinsa da shi playfully ta ce, "End on anyhow stuff and I'm free like bird." Rike forehead ɗinsa ya ce, "Oh baby, your temper, I think I like you. Na ji ina son ki a zuciyata." Dariya suka saka dukansu gwanin sha'awa. Bayan sun gama komai suka ci gaba da komawa aji domin ci gaba da makaranta. Wuraren ƙarfe 2:30 Haisam ya zo ɗaukanta, inda Sahal da Khalid suka raka ta bakin mota suka gaishe sa cike da ladabi, inda Sahal ke ta tsokananta akan gobe ta shirya akwai school tour without wani damuwa kaman ƙawanta. "How was your first day?" Haisam ya katse shirin ta hanyar tambayanta. "It was lit," ta ba sa amsa, fuskanta ɗauke da murmushi tuna da stop ɗin da suka gudana. Buga steering yayi ya ce, "I can see it and yadda kike playing stupid da mazan aji daga zuwanki." Firgita ta yi ganin yana tuki zai ja musu hau. Da firgici ta ce, "Ya Haisam, lafiya?" Ai kuwa kamar ta tsokano sai ya hau masifa akan bayyana tana abokai da maza ba, dan shashanci ne wannan a cewarsa. Ita dai bata ce masa komai ba dan bata shirya mutuwa ba tun tana high school. Ba kuma duba da yadda yake tuki, to duniya ce ta mai zafi, dan haka ta bar sa a cewa sun yi faɗa ne shi da Naila. Tsawon sati 2 kenan wanda Naila ta ɗauka, wanda shine za su rubuta last paper ɗinsu a NTIC.
Zaune take a library tana karatu saboda exam ɗin ya kusa, don haka ta yi excusing kanta don ta san muddin tana tare da two idiots ɗinta ba za ta yi karatu ba. Dan cikin su kuwa a yanayin yadda suke da shegen wasa idan suka zo makaranta, kuma a cikin su duk da haka su suke ɗaukan top 3 a cikin ajin su. Inda wasu a cikin makarantar suke musu baƙin ciki, duk da school ɗin sun san da haka, don haka wasu ke kiransu da Three Mosquitoes, da Bazla da Kare da Sahal, don ba sa ji, amma kuma school na alfahari da su saboda ƙoƙarin su. Agogo ta duba ta ga lokacin tashi yayi, an sa ID yana mata lesson a irin wannan lokacin. Da sauri ta tashi ta tattara abubuwan ta ta fita, kamar me ta ji an binciko ta bayan full over ɗinta. Daga kai ta ga uban wane ne ya mata hakan. Wasu 'yan mata ta gani su uku, uniform ɗinsu kamar jikinsu aka ɗinka shi, revealing all hip hip titties ɗinsu. Bakin nan ya sha janjan baki kamar ba a yi banin ba, sai wata tauna cingom suke yi kamar wasu street hoes. Da ɗan ɓacin rai da ajiyan zuciya ta ce, "Senior Hafsa, Senior Yasim, Senior Walida, hope I'm safe." Hannu wadda ta kira da Senior Walida ta ɗaga za ta mare ta. Ta kauce don dama saitin Bazlan kusa da ita take yi. Kalas ta tsaya yi da very fist up look, tana kame kanta don ba ta so yanzu a kira ta office ɗin Mr. Patrick, principal ɗinsu, akan ta yi faɗa da most three well-known popular idiot of SS3 prettiest. Dan dariya ta bakin ciki Walida ta ce, "Bazar kike or what? I'm very sure baki manta da warning letter da muka kafe miki a so-called class ɗinku ba. Na ce ki rabu da Mr. Edi saboda he is not your type and he is not yours to start with." Yasmin ta yi saurin cafkewa inda Hafsa ke bata wani dirty look tare da cewa, "Kina tunanin wannan silly ugly face ɗinki zai ruɗe sa ne? That's ridiculous." Gyara takalmi ɗaya da ya so zamewa ta yi, kana ta kalle su ta ce, "My dear seniors, can I go now?" Wani ashar Walida ta buga ta ce, "Kan bala'i. Jasmine, kin saurare me yarinyar nan ke cewa? Like ba mu da hankali?" Da hannu ta kai unexpected mari ga Bazla, ita ma bata san hakan zai faru ba. Ai kuwa a cikin zafi Bazla ta daga hannu ta rama. Ina ai kamar ta tunkuɗa su faɗa ya fara ƙoƙarin yi mata 3 in 1, inda ita kuma ta dinga kaucewa faɗan cikin self defense. Luckily Yasmin ta damƙi hijab ɗinta ta bincike ta da niyyar exposing a cuci mazan da Bazal ta yi, a cewarsa ai gashin nan ba zai cika hijabi haka ba. Wani ihu Bazal ta saka ganin sun taba mata gashi, abin da ta tsana kenan sama da komai. Wani buɗe baki Hafsa ta yi ganin gashi, she wasn't satisfied, so ta sa hannu ta fincika ribbon ɗin Bazal tare da exposing long silk hair ɗinta wanda ya zuba a baya. Hannu Yasmin ta sa ta hankali ta ce, "Shegiya mai gayyar gashin tsiya. A mu ma nan ai sai ki yanke, ai mu ma muna nan da ke, wallahi sai mun yanke sa saboda bad luck ne a tattare da shi." "An idea you bunch of insolent kids," muryar Mr. Eddie suka ji a bayan su. Ba ƙaramin tsorata da kunya suka ji ba. Tsugunnawa ya daga ta, hijab ɗinta ya ɗauko da niyyar sa mata, ya ga an yi ripping ɗinsa. Hulan Adidas da ke kansa ya cire ya sa mata a kanta, ya zubo mata gashin ta shoulders ɗinta. Sai da suka fara tafiya kafin ya ce mata, "Su Senior Yasmin, we should meet in dean office." Nearest lab ya ja suka shiga tare da jawo mata chair ta zauna. Wani urge ke ransa na ya cire hulan ya mata packing gashinta wanda ya zuba a baya, dan baya jin zai iya barinta ta fita a haka. Hannu yasa zai cire hulan ta riƙe, kada kansa ya miƙe ya ce, "I understand." Warm smile ɗinsa da yake melting heart ɗinta ya bata, and there came his beautiful dimple both side. Bata san lokacin da ta riƙo hannunsa tare da gaɗa masa kai ba. Packing gashin ya mata yana yabawa, mayar mata da cap ɗinta ya ce, "You are pretty, I mean you are beautiful." Hawayen da ke gefen idonta ta share, bata san lokacin da ta yi hugging ɗinsa ba, tana ayyana, how could someone be this sweet and caring? Dan tunda take a school ɗin saninta da shi na cikin beautiful moments ɗinta, although ta san hugging him and stuff was wrong, amma she feel just perfect idan suna tare. Janye jikinta tai tana mai furta masa silent "Thank you." Murmushi ya mata ya ce, "Anything for you, sweetheart." Kafin school time ya ƙare sai da school ta tabbata da ta ba ma three seniors ɗin one week suspension da warning mai ƙarfi. Already dama ta san Haisam ba zai zo ba ɗaukanta ba saboda aikin da ya masa yawa, so direban sa ne ya zo ɗaukanta. A falo ta ci karo da Naila wadda dama kamar jiranta take, binta sai da wani wicked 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 smirk wanda Bazza ta san ba kar a tattare da shi. Dan bata rai tai tare da cewa, "Please, matar ya Haisam, yau I'm not in the mood of your games. Dan Allah dan Annabi kar ki sa mu yi faɗa." Gaba ta dan a gajiye din take. Muryar Naila ta jiyo tana cewa, "It's okay, but you'll have to bear with it there, sannan you have to deal with your brother." Ba tare da ta kula ta ba, ta miƙe ta nufi hanyar bene. Wani murmushi Naila ce tana ɗaukan wayanta, WhatsApp ta shiga ta yi searching numban Haisam ta masa sending wasu hotuna. A hankali ta furta, "Kin mutu yau, in dai makirci ne yarinya ni a can na kwana." To masu sauraro, anan zamu kwana, kasance da ni a kashi na 10 domin cin wani irin hoto ne Naila ta tura ma Haisam. Mu kwana lafiya.